Kawo zuwa wannan lokaci da hukumomi a ƙasar ta Iran suna ci gaba da tattara hujjoji na ta hannayen waɗanda suke mazauna gurin da kuma shaidun gani da ido akan lamarin da ya afku. A kwana 2 da suka gabata an samu wata babbar fashewa wanda hukumomi a ƙasar ta Iran suka alakanta abin da yoyon gas wanda ya faru a wata babbar tawa, wani gini mai dogon hawa kusan hawa na biyun ƙarshe, inda ake tunanin cewa mazauna gurin sun saki gas ne ba su kulle shi sosai ba, inda aka sami yoyon gas, inda daga ƙarshe kuma wuta ta tashi. To sai dai har a baya-bayan nan hukumomi da masu gani shaidun gani da ido sun tabbatar da cewa yanayin abin da ya wakana da kuma yanayin ƙarfi da kuma ƙara fashewar ya wuce a ce gas ne ya faru, inda a wani ɓangaren ake alamta cewa ana tunanin fa wani shiryayyen shiri ne na kisa, wani kisa na kisa da aka shirya aiwatarwa aka ƙaddamar da shi a cikin gabashin garin Tehran, babban birnin ƙasar Iran kenan. To sai dai a baya-bayan nan fa manya-manyan hukumomi daga wajen ƙasar Iran sun gudanar da wani sahihin bincike inda suka bayyana cewa hare-haren fa ba wai tsautsayi ne ya faru ba, a'a, hari ne wanda aka tanada kuma aka tsara shi, kuma aka tabbatar da cewa harin ya kashe babban wani kusa a cikin hukumomin ƙasar mulki ta garin ta ƙasar Iran, inda aka ce akwai wani babban wanda ya kasance babban alƙali ne a yankin soji na IRGC wanda ake ce masa, wanda ake kira da Ali Ta'ib. Kasancewa Ali Ta'ib babban jagora ne a cikin rundunar sojoji ta IRGC, duk da kasancewar a halin yanzu ya yi ritaya daga gudanar da shari'a a kotun soja, amma ana tunanin babban mashawarci ne ga shugaban addinin ƙasar Iran, wato Ayatullahi Ali Al-Khamenei. Sai dai kuma wasu na alakanta jawabin da babban malamin na ƙasar Iran, wato shugaban juyin juya halin addini na ƙasar Iran, wato Ayatullahi Khomeini, wani jawabi da ya gabatar a yammacin jiya Juma'a, inda ya fito ya ce harin da suka kai wa ƙasar Amurka a base ɗinta na Al-Udeid, ya ce shiryayyen hari ne, kuma a halin yanzu ma idan aka yanke ko kuma idan aka zartar da wani ƙuduri da suke shirin zartarwa a nan gaba, ya ce akwai wasu shigen hare-haren za su ƙara biyo baya a dai ci gaba da farmakar sansanonin sojojin ƙasar ta Amerika wanda yake Middle East. Wasu na alakanta kalaman malamin da biyo bayan binciken da aka gano cewa akwai wani babban kusa a cikin gwamnatin ƙasar Iran wanda aka kashe a wani shiri da aka tsara ya kama da fashewar tukunyar gas. To a halin yanzu an tabbatar ba fashewar tukunyar gas bace ba, hari aka kai kuma an yi nasarar kashe Ali Ta'ib, babban na hannun dama ga shugaban juyin juya halin addinin ƙasar Iran, wato Ayatullahi Al-Khamenei, kuma tsohon babban jojin kotun soji ta IRGC, wanda a halin yanzu aka tabbatar ya mutu, sannan kuma amma ya bar 'yan uwa guda biyu wanda aka kira da Ali Usain da kuma ɗayan Imam Al-Mahdi. Zuwa yanzu dai hukumomi a ƙasar Iran ba su fito sun ayyana abin da ya wakana a hukumance ba, amma sun ayyana cewa suna ci gaba da tattara bincike. Sai dai har zuwa wannan lokaci mazauna da kuma shaidun gani da ido sun tabbatar da wannan lamari fa bai yi kama da samsan da fashewar gas ba. Biyo bayan dai Amina alamta cewa wani hari ne da aka tsara shi a kuma kitsa tare da zartar da shi akan babban kusar na gwamnatin ƙasar Iran. Allah ya sa mu dace. Sunana Sadiq Mahabir dai naku a koyaushe, Arewa Presenter.